هدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marici na Talata 18 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka. Mun tsaya ƙarshen aya ta 162 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azabu wa la hum yunzarun. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 163, wa ilahukum ilahun wahid, kuma wannan shine darasinmu na 18. Me Allah ya ce?
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ilahukum, kuma lallai ku sani abun bautarku ilahun wahid, abun bauta ne guda ɗaya. Ma'ana Allahn da ya cancanta a bauta masa Ubangiji ne guda, bai da abokin tarayya, bai da kishiya, bai da sa'a, bai haifa ba, bi ghairi haqq. Shi yasa za mu ga a Qur'ani Ubangiji subhanahu wataala yakan kira gumaka da ilah, saboda a Larabci duk wani abun bauta akan ce da shi ilahu. An gane ko? Wa qala hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasiya. Kaga dan maraki ake nufi. A ilahun ma Allah, ma'ana akwai wani abun bauta kuma tare da Allah. To da ka dai kalmar ilah yana nufin abun bauta. To sai dai wani lokaci akan faɗi ilah ana nufin abun bautan na gaskiya, kamar a nan Allah kenan. Wani lokaci kuma a faɗa ana nufin abun bautan na ƙarya wanda ba Allah ba. To sannan kalmar ilahu an samo ta ne asali daga al'ilahatu. Al'ilaha shine al'ibada. To da ka ilah bi ma'ana al-ma'bud, al'ilaha bi ma'ana al'ibada. Ubangiji maɗaukakin sarki ya san akwai masu da'awoyi da yawa na ababen bauta mabambanta. Akwai waɗanda suke cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ne, za a iya bauta masa. Annabi Uzairu ɗan Allah ne, za a iya bauta masa. Mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, za a iya bauta musu. Akwai masu bautar gumaka irin Lata da Uzza da Manata. Akwai masu bautar ya aƙidar cewa ma Allah ɗaya ya yi wa duniya kaɗan a ce shi take bautawa. Allah ne ƙwaya ɗaya. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To sai dai idan aka mai da ilahu ya zama Allahu, wanda daga tushe ɗaya ne, duk daga al'ilahatu ne, to nan kuma Allah kaɗai ake nufi. Da haka akan ce ilahu ana nufin Allah ko wani Allah. Amma idan aka ce Allahu, to Allah kaɗai ake nufi, subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ya ce la ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai shi. Ar-Rahmanu mai rahama, Ar-Rahimu mai jin kai. Lafazin Ar-Rahman ala wazani fa'alan, Ar-Rahim ala wazani fa'il. Dukkaninsu asalinsu shine Ar-Rahmatu. Ar-Rahmatu shine jin kai. Ubangiji mai jin kai ne.
To amma akan canja lafazin ar-rahmatu ya koma ala wazani fa'alan shine Rahman, ko ya koma matsayin fa'il shine rahim. Idan ma'ana Allah mai rahama, to rahamar tasa ta cika ta tumbatsa. Jaw'an wanda ya cika da yunwa, atashan wanda ya cika da kishirwa, sakran wanda ya kai makura ta fuskar buguwa. To Rahman tana nufin wanda ya cika da rahama. To amma rahim ala wazani fa'il yufidu ta'diya, yana nuna rahamar Allah tana kaiwa ga wasu suna cin arzikinta. Domin wannan shine abin da sigar fa'il take nunawa a larabci. Ma'ana bayan kasantuwar Allah yana da rahamar, rahim kuma yana baiwarta subhanahu wata'ala. Wannan shine abin da waɗannan sigogi guda biyu suke nunawa. Wannan lafazi yana yawan maimaituwa a Qur'ani, Ar-Rahmanu da Ar-Rahimu, kuma a goya su a tare da juna. A ayar farko cikin Alƙur'ani akwai wannan, ita ce bismillah, Bismillahir rahmani ar-rahimi. To sannan a surar farko cikin Alƙur'ani, suratul Fatiha, aya ta biyu ita ce wannan, alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmani ar-rahim. Nuna mana wannan a fakaice. Duk wata sura da ka sani a Qur'ani kafin a buɗe ta sai an yi Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Tauba ce kawai ba a yi mata haka. To kaga kenan adadin surorin Alƙur'ani adadin sunan ar-rahmanir rahim kenan a matakin farko. Surorin Alƙur'ani guda 114 Rahmanir Rahim, sai kuma a innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. To wannan wai banda ma irin inda ake samun ta a irin nan, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahim. Da haka duk mutumin da zai lizumci sunan ar-rahmanu ar-rahim ya rinka kiran Allah subhanahu wa ta'ala da shi, to haƙiƙa yayi riko da ismullahi al-azam. Zai wahala daga Shaharu dan Haushab, daga Asma bintu Yazid ibn Sakan, Allah ya kara mata yadda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, annabi ya ce ismullahi al-a'zam fi hataini al-ayatayn. Akwai ismullahi al-azam a cikin waɗannan ayoyi guda biyu, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa Allah Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Kaga ar-rahmanur rahim ismullahi al-azam, al-hayyu al-qayyum shi ma ismullahi al-azam. Sai dai kamar yadda muka faɗa, ar-rahmanur rahim ya maimaitu da yawa, amma al-hayyu al-qayyum sau uku kaɗai ya zo a Qur'ani. Waje na farko cikin suratul Baqara, ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Waje na biyu farkon suratu Ali Imran, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Waje na uku cikin suratu Taha, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Waɗansu malaman tafsiri suka ce sanadiyar saukar wannan aya shine abin da mutanen Makka maguzawa suka faɗa. Suka ce ba zai yi a ce duk duniya ta tattara ta bautawa abin bauta ɗaya ba, abin bauta ɗaya yawa duniya yawa. In kai kana kiransa, wancan yana kiransa, kiran wa zai ji? Su suna kwatanta Allah da mutum, alhalin Allah subhanahu wata'ala duk wani abu nasa babu wanda ya kama da shi. Da aka ce maka Allah yana ji, jinsa ba irin na mutane ba ne. Da aka ce Allah yana gani, ganinsa ba irin na mutane ba ne. Da haka mutum shine yake da iyaka ta fuskar abin da yake ji, shi ko Allah bai da iyaka ta fuskar abin da yake ji. Mutum ne baya iya saurari mutum biyu a lokaci ɗaya, wannan yana faɗa, wannan yana faɗa, kuma a ce kowa yana saurara kowa subhanahu wata'ala, kuma yana amsa wa kowa, yana biyan buƙatar kowa subhanahu wata'ala. To wannan kuma yana daga cikin bankaurar tunani, domin in dai ka yarda duk duniya shi Allah shi kaɗai ya halicce ta, shi kaɗai yake gudanar da ita, shi kaɗai yake azurtawa, to dan me kuma za a ce shi kaɗai ba za a bauta masa ba, sai an raba masa haƙƙi? Ita wannan kaɗai takarsa da gudanarwa, to kuma uluhiyya shine kaɗai takarsa da cancantar a bauta masa. In ka yarda Allah kaɗai shi ya halicci sama, to shi kaɗai ya cancanta a bautawa. In ka yarda shi kaɗai ya halicci ƙasa, to shi kaɗai ya cancanta a bautawa. In ka yarda shi kaɗai ya halicci dukkanin halittu baki ɗaya, to shi kaɗai ya cancanta a bautawa subhanahu wata'ala. Teku Bima yanfa'un nasa, da abin da ke amfanar da mutane, wa ma anzalallahu minas sama, da abin da Allah ya saukar daga sama, mimma inna ruwa, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, kuma ya rayar da ƙasa da shi bayan ta mutu, wa batha fiha min kulli dabba, kuma ya baza dukkan wata halitta a cikin ƙasa, wa tasrifin riyah, da kuma caccanjawar iska, wasahabil musakhkhar, da gajimari ko hadari ko hazo wanda Allah ya hore shi, baina sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa. To cikin dukkan waɗannan abubuwa guda takwas da aka ambata, ga wanda ya lura, la ayatin, akwai ayoyi, liqaumin yaqiluna, ga masu hankali. Ma'ana ayoyin da suke tabbatar da cewa akwai Allah, kuma suke tabbatar da ya cancanta a bauta masa, kuma suke tabbatar da cewa shi kaɗai ne. To wannan shine fassarar waɗannan kalmomin. Halittar aikinsa ne, tsarki ya tabbata gare shi, ubangijin talikai. To sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ce as-samawat, sammai, yayi jam'i. Kalmar samawat jam'i ne na as-sama'u. In aka ce as-sama'u, sama ɗaya kenan, amma as-samawatu, sammai da yawa, sun wuce ɗaya. To wannan ya nuna sama ba ɗaya bace, sama suna da yawa. Akwai sama ta ɗaya, ta biyu, har izuwa ta bakwai. To shi yasa Allah yake yin jam'i wajen ambatan sama, samawat, samawat. To ita ma ƙasa ɗin ba ɗaya bace, ita ma ƙasa bakwai ce kamar yadda sama take bakwai. Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Allah shi ya halicci sammai guda bakwai, ƙasa ma kamar su. To amma sau da dama a Ƙur'ani Allah in zai yi magana akan halittar sama da ƙasa ko sama da ƙasa, ita saman sai ya mata jam'i, amma ƙasa kuma sai ya kawo ta mufrad, baya mata jam'i, sai ya ce mahaliccin sammai da ƙasa a madadin sammai da ƙasai. To sai malamai suka ce hikimar akwai wani saƙo da Allah yake so ya isar. Saƙon shine ita sama kowace gashin kanta take ci, kuma kowace sinadarin halittarta daban da na ƴar uwarta. Yanzu da zaka je sama ta ɗaya, to zaka ga abin da Allah ya yi ta da shi daban. In ka je sama ta biyu, zaka ga ita kuma ba da wannan aka yi ta ba. Haka in ka je ta uku, haka in ka je ta huɗu, har ka je ta bakwai. Duk sinadaran da Allah ya halicce su da shi daban-daban ne, kuma halittar su daban-daban ce. To shi yasa Allah baya musu jam'i, sai yake ware su dan ya nuna mana cewa kowace gashin kanta take ci, kowace tana da bambanci da 'yar uwarta. Amma ita kuwa ƙasa, malamai suka ce ita jinsi ɗaya ne, abu guda aka halicce ta da shi, sai dai bambancin launi. An gane ko? Akwai farar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai taɓo, akwai rairayi, akwai yashi, akwai ƙasa mai danƙo, akwai ƙasa mai kanwa-kanwa, amma dai duk sunansu ne ƙasa. Da jar ƙasa da baƙar ƙasa sunanta ƙasa, da jar ƙasa da farar ƙasa sunanta ƙasa, da ƙasa mai danƙo da ƙasa rairayi sunansu ƙasa. Abin nufi wacce aka yi ta da sinadari guda duk da bambance-bambancen da ke tsakaninta ta fuskar launi. Wasu malamai suka ce a'a, ita ma ƙasa tana da bambanci. To amma me ake nufi da bambancin ƙasa? Ana nufin suka ce ita ma kai ƙasa hawa-hawa take kamar sama, hawa-hawa take kamar sama. Yadda sama idan ka wuce ta ɗaya za ka je ta biyu, ka wuce ta biyu ka je ta uku, to ƙasa ma haka take. Yanzu wannan ƙasar da muke rayuwa a kanta, a can ƙasanta akwai wata, a can ƙasanta akwai wata, har ka tarar da bakwai. To amma dai duk da haka suka ce dai sunansu ƙasa, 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 sinadarin halittarsu ɗaya ne, jinsinsu guda ne. To sannan kamar yadda na gaya mana, wasu malaman sun ce bambance-bambancen da ke tsakanin ƙasa na launi ne, amma sinadarin guda ne. Kuma irin wannan bambance akwai fari, akwai baki, akwai wankan tarwaɗa, akwai mai sauƙin hali, akwai mai wuyar sha'ani, akwai dunkum, akwai mai fara'a. Saboda me? Saboda bambancin sinadarin halitta na asali wanda shine ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci Annabi Adamu da danƙa guda ɗaya da yayi daga ƙasa. To shikenan sai ‘yan Adam danƙa guda ɗaya daga yayi daga ƙasa, amma dukkaninta ya haɗa ya cakuɗa. Inna Allaha khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami'il ard. Allah ya halicci Annabi Adamu da danƙa ɗaya da yayi daga ƙasa, amma daga dukkan launin ƙasa.
A cikin halitta Adamu akwai jar ƙasa, akwai farar ƙasa, akwai danƙo, akwai rairayi, akwai taɓo. Shi yasa zaka ji a cikin Qur'ani Allah yana kiran ƙasar da ya halicci Annabi Adamu da suna daban-daban. Wani waje ya ce min dinin lazib, wani waje ya ce min turab, wani waje ya ce min salsalin kalfakhar, wani waje ya ce min hama'in masnun. Duk nau'uka ne na ƙasa. To shine manzo Allah ya ce sanadiyar haka ne yasa ƴan adam suka bambanta. Cikinsu akwai farare, saboda a cikin ƙasar da aka halicci Annabi Adamu akwai farar ƙasa, akwai baƙa. Cikin ƴan adam akwai mai sauƙin hali, saboda a cikin ƙasar da aka halicci Adamu akwai mai taushi-taushi. Cikin ƴan adam akwai mai murɗaɗɗen hali, saboda a cikin ƙasar da aka halicci Annabi Adamu akwai mai tauri. To da haka dai wannan shine ƙasa. Ubangiji subhanahu wataala yayi sama bakwai, yayi ƙasa ita ma guda bakwai, tare da bambance-bambance da malamai suka ambata tsakani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Bukhari, hadisi ingantacce, ya ce duk wanda ya saci ƙasa ko ya cika iyakar ƙasa daidai da ɗani ɗaya. Misali, kana makotaka da wani makocinka ko a gida ko a gona ko a rumfar kasuwa, sai ka ci masa filoti, ka ƙara daidai da taku ɗaya. To a ranar lahira azabar da Allah zai ma, zai ce a jijjigo wannan ƙasar tun daga ƙasan bakwai a fito da ita a ɗora maka aka. Da haka cin ƙasar mutane, cin iyaka, trespass kamar yadda masu doka suke faɗa, ba ƙaramin zalunci ba ne ba. Akwai mutanen da kuma abin da suka ɗauka wa kansu kenan, ina ne mutane suka bar filinsu kwana ɗaya biyu hankalinsu baya nan, sai su je su kewaye, sai su ci iyaka, wasunsu ko su ƙwace, sai su je su haɗa kai da ma'aikatan filaye a jihohi, sai a yi musu fayil na ƙarya, sai su zalunci al'umma. To wannan ba ƙaramin zalunci ba ne, kuma Allah baya ƙyale shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum huɗu Allah ya tsine musu, daga ciki akwai man gayyara manaral ard, duk wanda ya ci iyakar ƙasa. Malamai suka ce ko da a ce fa ƙara wa abokin zaman ka kai, ba wai ka ci matasa ba. Fili ne ga naka ga nasa, aka sa alama, sai ka zo ka ce ku ƙara masa taku ɗaya a nawa, in dai ba shi ya yadda ba to ka saba, to ina kuma ga nasa ka ɗiba. Da haka ƙasa tana da matuƙar muhimmanci a wajen Allah subhanahu wata'ala da kuma wajen bayinsa. Kuma duk wanda yake harkar ƙasa ya san harka ce wacce Allah ya sa mata albarka. Ana samun kuɗi sosai a cikin harkar ƙasa. Babu abin da ke kawo kuɗi cikin sauƙi ba tare da kawo wahala ba irin harkar mai ƙasa. Shine abin da ake cewa da yaren zamani properties, ko dai ka sai fili ko ka sai gida ko gona ko makamancin haka. Waqtilafil laili wan nahari, saɓawar dare da wuni. Me ake nufi da saɓawar dare da wuni? Waɗansu malaman suka ce ikhtilaf ba wai saɓawa ake nufi ba, ana nufin at-ta'aqub. Ta'aqub shine bibitar juna, dare ya wuce wuni ya zo, wuni ya wuce dare ya zo, kullum haka suke, ba su taɓa saɓawa ba. To wannan yana nuna maka isar Allah da kuma cewa lalle mai gudanar da wannan halittar Allah ne mai cikakken iko ne. Domin kowace ƙasa ce a duniya in ita ce za ta gudanar da rana tafi da ita da kawo ta, to sai an samu feluwa watan wata rana. Yanzu ka kalli duk abin da ake faɗa na ci gaban ƙasashen da suka ci gaba, sai a ce ƙasa kaza ta yi shekara 50 ba a ɗauke wuta sama da minti kaza ba, ƙasa kaza ta yi shekara 30 ba a ɗauke wuta sama da minti kaza ba, in za a ɗauke wuta sai an sanar. Duk wannan dai koma menene an dai ɗauke. To ita fa duniya tun da Allah ya yi ta ba wanda ya san yana da matsala, kuma shi ɗin kansa tawayayye ne ba cikakke ba ne, da haka aikinsa ba zai iya cika ba, domin kammalalle shi yake yin kamala, amma na ƙasashe tawayayye ba yadda za a yi maka kamala. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da ikhtilaful laili wan nahari shine a halittar dare Allah Maɗaukakin sarki yayi ta me? Yayi ta da duhu, amma halittar rana ita kuma sai Allah ya yi ta da me? Da haske. To kaga wannan ai akwai bambanci, domin haske daban duhu daban. To duka waɗannan maganganun guda biyu duk kalmar ikhtilaf tana ɗaukar su, ko dai ikhtilaf da ma'anar ta'aqub, wani na bima wani, wani na bima wani, haka suke kewayawa. Shine Allah ya ce wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Shine ya sanya dare da rana su rinka canjin aiki, liman arada an yadhakkara, ga wanda yake so ya zikiri, aw arada shukuran, ko yake so ya gode wa Allah. Ma'ana idan kana wani lazumi da daddare ko ta ibada da daddare sai ta kubuce maka, Baka samu kai da daddare ba, sai ka yi ta da yaushe? Da rana. Allah ya maye maka gurbin damar. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan bai yi wasu ibadojinsa da ya saba yi da daddare ba saboda ɗan adantaka ko gajiya ko rashin lafiya ko bacci, to da rana sai ya maimaita. Wannan dama ce. Da haka inda Allah ya ga dama sai ya bar dare kawai, in ya wuce shi kenan ba wani makwafinsa, ba wata damar kuma. Shi yasa ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi diya. Idan Allah ya sanya muku dare tutur babu rana, wani ubangijin ne ba shi ba zai iya kawo muku hasken rana? Babu. To haka ne idan mun ɗauka cewa abin da ake nufi da khilfa shine bambancin halitta, rana ta zamo tana da haske, dare yana da duhu, to wannan ma aikin Allah ne, shi ma ikhtilaf ɗin ne. Domin Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab wa min ayatihi huwa allazi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan nahara mubsira wa ja'alna al-layla wan nahara ayatayn famahawna ayatal layl wa ja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinina wal hisab. To sannan cikin wata hikimar Allah da ya bambanta dare da wuni ta fuskar yanayi, dare yana da duhu, wuni yana da haske, to kuma sai ya sanya wa kowanne daga cikinsu aikin da ya fi dacewa da shi. Dare ya fi dacewa da hutu, to shi yasa Allah sai ya ɗauke haske, saboda duhu ya fi dacewa da hutu. Shi yasa ko yanzu ɗan adam in zai kwanta, mafi yawa, ban ce duka ba, amma mafi yawa in mutum yana so ya bacci ya huta, ina yake nema? Duhu. Ko ɗaki da fitila sai ya ce me? Kashe. To shi yasa Allah ya ce waje alnan laila libasan, mun sanya muku dare ya zamo tufafi a gare ku, zai lulluɓe ku. Mutum da daddare sai ka sa tufafi da gaske dan asirinka ya rufu.
Na ba da lada.
Waja'alna nawmakum subatan, kuma muka sanya baccinku cikin daren ya zama hutu a gare ku. To shi ko wuni lokacin haske ne, wanda wannan lokacin kuma ya fi dacewa da yanayi na aiki. Dan ɗan adam in dai zai yi aiki yana buƙatar haske, to shine sai Allah ya sa maka wuni. To da ka waje alnan nahara ma'ashan, muka sanya muku rana wuni lokacin neman abin da za ku rayu. A bisa ga ɗabi'ar mafi yawan mutane a duniya, za ka ga da daddare bacci ake yi, da rana kuma fa sana'a ake yi. Ɗaiɗaiku ne cikin mutane ba su da yawa wanda za ka ga da rana ne yake aiki, da daddare kuma ya bacci. Amma ana samu, amma dai mafi yawa cikin mutane 85 cikin 100 ko 90 da rana suna wajen sana'a, da daddare kuma suna bacci. To waye tsara rayuwa ta kasance akan wannan tsarin? Allah. Ba wata gwamnati da ta yi da rana kowa ya fita aiki, ba wata gwamnati da ta yi wannan dokar. Halittar Allah ce da kaddarawarsa. Sawa'an musulmi, garin musulmi kaje haka zaka ga ana yi, garin kafirai kaje haka zaka ga ana yi, garin wanda suka ce ba Allah ma kaje haka zaka ga ana yi. To daidaita mu da Allah ya akan wannan tsarin ƙwaya ɗaya yana nuna maka cewa Allah ɗaya ne. Domin in Allah ba ɗaya ba ne kuma kowanne yana da iko, to sai an samu cin karo a wajen wannan gudanarwa. Idan ɗaya Allah ya ce ni zan yi dare kuma daren shine lokacin baccin bayina, sai ɗayan ya ce ni kuma ban yadda ba, da daddaren za su yi aiki. To kaga sai a samu mai cin karo, irin yadda ake samun faɗa tsakanin masu mulkin duniya a masarauta ɗaya, wannan yana faɗa da wannan, wannan yana faɗa da wannan. To amma shi Allah da yake a masarautarsa shi kaɗai ne, shi yasa ba a samun cin karo irin wannan. Shi yasa Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allahu la fasadata, da akwai wani Allah a sama da ƙasa ba Allah ɗaya ba, da sama da ƙasar rushewa za su. In Allah sama ya ce zai yi ruwa, na ƙasa sai ya ce ni ban yadda ba, bana so, ban shirya ba. To kaga sai a samu mai cin karo na umarni. To duk waɗannan halittun da Allah ya ambata mana a nan guda takwas, za ka ga duk suna gudana ne a tsari ɗaya. To wannan shi ya daɗa tabbatar da cewa mai gudanar da su ɗin ɗaya ne, mahaliccin su ɗin ɗaya ne. Wannan a hankalce ma kenan. To haka nan Allah maɗaukin sarki ce wal fulki lati tajri fil bahri, haka nan jiragen ruwa da suke gudana akan teku, su kansu sun isa su nuna wa mai hankali cewa akwai Allah. Kalmar fulk a larabci tana nufin babban jirgin ruwa.
Ba ƙarami ba, ƙaramin jirgin ruwa ba a ce da shi fulk a larabci, sai dai a ce da shi safina. An gane ko? To sannan a ɗabi'a za ka ga babban jirgin ruwa bai fiye sauri ba, saboda yakan ɗauki manyan kaya masu nauyi. Ƙaramin jirgin ruwa yana da sauri amma baya ɗaukan kayan nauyi, shi galibi ya fi ɗaukan mutane. To jirgin ruwan da Allah ya ɗauki annabi Nuhu da mutanensa a ciki lokacin da za a yi ruwan tufana, Allah ya kira shi da fulku kuma ya kira shi da safina. An gane ko? Wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun fa anjaynahu wa ashabas safina. To ya za a yi jirgi a lokaci ɗaya ya zama fulku ya zama safina? Malamai suka ce zai yiwu. Ma'ana fulku ne babban jirgi ne mai ɗaukar kaya ta fuskar girman jikinsa, to sannan kuma safinatu ne ta fuskar saurinsa. Shi jirgin annabi Nuhu duk da yana da girma ya ɗau mutane, to kuma yana da sauri, ɗabi'ar ƙaramin jirgi, wanda wannan ba a samu a jirgin duniya. Jirgin da ɗan adam ya yi in dai ya girma zai ɗau kaya, to sai kai haƙuri da tafiyarsa, sai wata 7 bai je ba. An gane ko? To wannan kenan. Suka ce kamar sandar Annabi Musa ce, wani lokaci sai ka ji Allah ya kira ta da hayya, wani lokaci ya kira ta da fu'uban. Banta na macizai daban-daban. Hayya macijiya ta mace, fu'uban kumurci namiji, jan shu'umi kububuwa. To ya aka yi maciji ɗaya zai zama duk wannan? Suka ce to ai saboda macijin mu'ujiza ne, ba common maciji ba ne irin na yau da gobe. Suka ce abin da ake nufi maciji ne ƙwaya ɗaya, amma duk wata sifar macizai Allah ya haɗa masa. Domin duk cikin dabbobi za ku samu matan sun fi masifa. Yanzu da za ka samu zaki da zakanya, zakanya ta fi zaki faɗa. Da za ka samu kura da kure, kura ta fi kure faɗa. To haka da za ka samu maciji da macijiya, macijiyar ta fi faɗa. To shi ita sandar Annabi Musa tana da ɗabi'un mata na dabbobi na faɗa kenan, in faɗa ake so za ta iya. To sannan kuma za ka samu su kuma mazan sun fi jarumta, sun fi ƙarfi. To kuma tana da ɗabi'ar mazantaka. An gane ko? To sannan ita kuma kububuwa mafaɗaciya ce. Sannan ga ta ƙarama sai zafin dafi. To duk sanda Annabi Musa tana da wannan. To shine abin da ake nufi a nan. Jirgin da Allah Maɗaukakin sarki yake magana a nan dai fulku yake nufi. Fulk malamai suka ce babban jirgin ruwa mai ɗaukar kaya. To sannan yawa ko kuma jirgin ruwa ƙwaya ɗaya. Suna ne wanda ana gaya wa jam'i, ana gaya wa mufrad. To a nan me Allah yake nufi da cewa cikin halittar jirgin ruwa wanda muka hore muku shi yake gudana akan teku akwai abin lura ga masu hankali? Me abin lura? Malamai sun yi maganganu da yawa. Na farko dai samar da kimiyya da fasahar jirgin ruwa, ba dan Allah ba duniya hankalin bil'adama bai isa ya gano jirgin ruwa ba. Jirgin ruwan farko da aka yi a duniya shine wanda Annabi Nuhu ya yi shi. Waye koya masa yadda zai, waye rinka bashi umarnin kafa kusa a can, manna katako a can, yi kaza? Allah ne. Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina. Allah ya ce da Annabi Nuhu je ka kera jirgin ruwa, amma mu za mu rinka gaya maka yadda za ka yi shi. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wala qad taraknaha aya, wannan jirgin ruwan mun bar muku shi a matsayin aya. Allah ya ce wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabu. Daga wannan jirgin ruwan ne duk wani jirgin ruwa da ka sani a duniya kwafi ne na asalin jirgin ruwan annabi Nuhu. To wannan kimiyya da fasahar ta halittar jirgin ruwa Allah shi ya samar da ita. Idan ka tsaya kai tunani za ka iya gano girman Allah. Sannan malamai suka ce ka kalla da kyau, yanzu da za ka ɗauki tsakuwa ‘yar ƙarama ka jefa ta akan ruwa ba za ta tsaya ba, sai ta yi me? Sai ta nutse. Kai kanka yanzu da za ka shiga ruwa ba akan jirgi ba, ba za ka tsaya a saman ruwan ba, sai dai in kana wani abu, amma ba ka mai za ka yi nutsewa. Amma shi jirgin ruwa sai ya ɗauki gari kwatankwacin rabin Abuja kuma ya tafi akan sama na ruwa bai nutse ba. To waye riƙe shi a saman bai nutse ba? Allah. Allah shi yake riƙe jirgin ruwa ba wata dabara ba. Domin abin da bai kai jirgin ruwa ba wanda Allah bai kaddara masa tsayuwa akan ruwa ba baya iya tsayawa. Amma kaga jirgin ruwa duk girmansa sai ya tsaya akan ruwa, ya ɗau kaya, ya ɗau gari, ya ɗau kaza, ya ɗau kaza. To wannan ko shakka babu iko ne na Allah, in ba Allah ba ba wanda zai iya wannan.
Kwatankwacinsa jirgi a sama. In ba riƙewar Allah ba a sama, jirgi ba zai iya tsaya a sama ba. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ba mu misali, ya ce awalam yanzuru ila at-tayri fawqahum, awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin. An gane ko? Ma yamsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir. Ba sa ganin tsuntsu a sama in yana fulfulwa da fuka-fukansa kuma sai ya dawo ya tsaya. To da ya tsaya din, waye riƙe shi a sama? Allah. Awalam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawi sama ma yumsikuhunna illa Allah. To da haka da jirgin sama da tsuntsu a sama duk ikon Allah ne. To haka nan ma kuma jirgin ruwa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce bimayan tajri bimayan fa'un nas, jirgin ruwa yana tafiya da abin da ke amfanar mutane. Ya ɗauko kaya daga wani yanki na duniya ya kai wani yanki don a amfana, ya ɗauki wasu daga nan kuma ya kai can nan ma don a amfana. To haka nan wa ma anzalallahu minas sama'i mimma, da abin da Allah ya saukar daga sama na ruwa. Ma'ana duk wani ruwa da ka gani a duniyan nan asalinsa daga ina? Sama. Sama shine asalin source na wata, shine sama. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Allah da ya saukar da ruwa daga sama bisa ga rahamarsa da jin kansa, kuma sai ya sa ƙasa wata daga cikinta ba duka ba sai ta riƙe mana wani ruwa. Wata ƙasar ba ta riƙe ruwa, wata ƙasar za ta shanye kuma daga baya ta dawo mana da kayanmu mu amfana, kamar ƙasar da wannan duk wata hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka dai ruwa asalinsa daga sama ne, Allah maɗaukin sarki ya saukar da shi. Kuma ya ce fa ahayna bi fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, da wannan ruwan da yake sauka daga sama Allah yake rayar da ƙasa. Me yake nufi da rayar da ƙasa? Fitar da tsirrai daga cikinta. Domin ya ce wa min ayatihi annaka taral arda khashi'a. Yana daga cikin abin da zai nuna maka girman Allah da ikonsa, zaka ga ƙasa a mace, ma'ana a lokacin rani zaka ga ƙasa a bushe ba komai a kanta. Amma ya ce fa idza anzalna alaiha alma'a, dan muka zo muka saukar mata da ruwa lokacin damina, ihtazzat wa rabat, sai ƙasar nan ihtazzat ta motsa, wa rabat ta kumbura, fa ambatat min kulli zawjin bahij. A wata ayar sai ce innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Domin ƙasa ta rayu, domin ƙasa da abin da ke cikinta ba za su taɓa rayuwa ba sai da ruwa. Ruwa shine tushen rayuwa. Waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, duk wani abu mai rai mun samar da shi ne daga ruwa, kuma ba zai taɓa iya rayuwa ba sai da ruwa. To sannan yana daga cikin abin da ake gane girman Allah da shi ta hanyar saukar da ruwa akan ƙasa, ƙasar ta fitar da tsirrai kuma ta zo ta bushe, kuma a sake wata damunar ruwa ya sake sauka, tsirrai su sake fitowa su zo su bushe. Haka Allah yake ta maimaita wannan abin wani lokaci sau biyu a shekara. To malamai suka ce babban saƙon shine dan Allah ya nuna maka ƙasa ba mai dawwama ba ce, sannan duk abin da ke kanta ba mai dawwama ba ne, kuma duk abin da ya mutu ya shiga ƙasa zai fito. Yanzu misali, ɗan adam asalinsa daga ƙasa aka fito da shi. To a ɗabi'ar ƙasa ita kanta ba ta da tabbas, kullum a cikin canjawa take yi. Da haka shi ma ɗan adam kullum a cikin canjawa yake yi. Kana yaro za ka zo ka girma, ka yi furfura, ka tsufa, to sannan ka zo ka ɓace. To haka ƙasa ɗabi'a ta take da duk abin da ke kanta. To sannan yanzu da za ka zo ka haƙa ƙasa lokacin rani, ba za ka ga ciyawa a ciki ba. Amma kuma idan damuna ta yi, ruwa ya sauka, kuma sai ka ga ciyawar ta fito. To abin da wannan yake nunawa, ɗan adam da ake haƙa ƙasa a binne shi, ƙasar ta cinye shi, yanzu da za ka je makabarta ka buɗe kaburbura da yawa ba za ka ga gawawakin da aka sa ba, sun bi ƙasa. To watan wata rana kuma za su dawo. Kuma yadda ciyawa take dawowa ta hanyar saukar ruwa, sai ruwa ya sauka, ƙasa ta tsotsa sai ta fitar da tsirrai, to haka tashin alkiyama ma. Bayan mutane duk sun shiga ƙasa an binne su, Allah zai ce sama ta yi ruwa, in ta yi ruwa sai ce duk ku fito. To shine yake buga misali sau da dama sai ya ce innal ladzi ahyaha lamuhyil mauta.
Ubangijin da yake wa ƙasa wannan canji, yake raya ta ta hanyar saukar da ruwa, shine kuma wanda zai raya ku ta hanyar saukar da ruwa ya fito da ku daga cikinta. To daka wannan shine wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha. Sannan Ubangiji ya ce wa batha fiha min kulli dabba. Wani abin da zai dada nuna rai, amma wani ya muku zaki, wani ya muku tsami, wani ya muku bauri, wani ya muku kaza. To wannan yana nuna maka ikon Allah subhanahu wata'ala. To sannan wa batha fiha min kulli dabba, Allah madaukakin sarki shi ya baza dukkan dabbobi akan ƙasa. Kalmar dabba asalinsa ana nufin duk wani mai rayuwa akan ƙasa, har mutum dabba ne. Domin asalin kalmar dabbu ɗin a larabci daga addabibu ne. Dabibu shine tafiya akan ƙasa, shine diddike da muke cewa da Hausa. To duk wata halitta da take rayuwa akan ƙasa, in ka ce da ita dabba kayi daidai. To amma an fi cewa dabbobi na gida dabbobi, kamar tinkiya, akuya, rago, saniya, raƙumi, taguwa da sauransu. An fi ce musu dabba, amma in asali za a koma to kowa ma dabba ne. Shine Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Tsuntsu ba dabba ba ne, saboda shi tsuntsu asali ba na ƙasa ba ne, a bishiya yake rayuwa. To da haka shi ba a ce masa dabba. Amma duk wata halitta da take rayuwa a kan ƙasa to dabba ce. Shi yasa da Allah zai magana halittu da sunan dabba sai ya cire tsuntsu a wata ayar. Wa ma min dabbatin fil ardi, sai ya ce wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Ba wata dabba da take rayuwa akan ƙasa da kuma tsuntsun da yake tashi a sama, kaga shi ba dabba ba ne kenan. Domin inda shi ma yana cikin dabba to da ba za a cire shi ba. To sannan dabbobin nan iri daban-daban ne. Akwai dabba mai kafa biyu, ɗan adam yana cikin su. Akwai dabba mai kafa huɗu, akwai dabba mai kafa ba adadi, akwai dabba mai tafiya da ciki kamar maciji da kada da sauransu. Shine Allah ya ce Allahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba yakhluqu ma yasha. Ubangiji shine ya halicci kowace dabba daga sinadari na ruwa. Sai ce faminhum, daga cikin dabbobin, man yamshi ala batnihi, akwai mai tafiya da ciki kamar maciji. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, daga ciki akwai masu tafiya da kafafuwa biyu, dan adam, kaza, zakara, jimina, waɗannan duk masu kafa biyu ne. Wa minhum man yamshi ala arba, daga ciki akwai masu tafiya da kafa huɗu. Sai Allah ya ce yakhluqu Allahu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama. Imam al-Qurtubi ya ce da Allah ya ce wa minhum man yamshi ala arba yayi shiru, to da shanshani ba halittar Allah bace. Domin shi shanshani baya cikin wayancan, shi ba da ciki kaɗai yake tafiya ba, shi ba da kafa. An gane ko? Ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba, sai ce yazidu fil khalqi ma yasha. Ubangiji shi ya sanya wa mala'iku fuka-fukai, waɗansun su biyu, wasu uku uku, wasu hurhudu, sai ce ina ƙara abin da na ga dama. To Jibrilu fuka-fukansa sun fi huɗu. 600. Ƙwaya ɗaya daga cikin fuka-fukan zai iya ɗaukar duniya da shi ya kifa. To da haka dai Ubangiji ya ce wa batha fiha min kulli dabba. To kaga dan haka kada wani ya ce maka dabba ka ce ya zage ka, sai kai masa uzuri, sunanka na asali ya gaya maka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa tasrifin riyahi, da kuma jujjuyawar iska. Allah madaukakin sarki shi yake jujjuya iska. Wani lokaci sai ka ji iska tana tahowa ta gabas, ba yin kanta ba ne, sa ta akai. Wani lokaci ka ji ta juya tana tahowa ta kudu, wani lokaci ta arewa, wani lokaci ta yamma, wani lokaci ta zo maka da sanyi, wani lokaci ta zo maka da zafi, wani lokaci ta zo maka da guguwa tana zubar da abubuwa. To duk wannan ba aikin iska ba ne a kankin kanta, aikin ubangijinta ne subhanahu wata'ala. To sannan wasu sahabil musakkar, da gajimari ko hadari wanda aka hore shi bainas sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa. Ma'ana shi gajimari ko hadari ko hazo ko girgije ba a sama yake ba kuma ba a ƙasa yake ba. An gane ko? Ba a sama yake ba, ba a ƙasa yake ba, shi a tsakankani yake. Da yawan mutanen da suke ƙasa kuma ba su taɓa hawan jirgin ruwa ba, jirgin sama ba, sai su ɗauka hadarin nan ko gajimaren nan a manne yake da sama. Amma ba haka ba ne.
Idan ka taɓa hawa jirgi za ka gane ashe hazo da muke gani da gajimare da hadari ba a sama yake ba, shi a tsakiya yake. Domin wani lokaci jirgi sai ya wuce shi, sai ka koma kai da kake jirgi ya keta hazo, wanda ya hau jirgi ko ma'ana ya wuce hazo. To shi hazo haka yake, ko gajimare haka yake tsakanin. To daga nan ne malamai suka ce halittar Allah iri uku ce, akwai jawi, akwai barri, akwai kuma bahari. An gane ko? Akwai halittar da a sararin samaniya take rayuwa kamar wannan gajimare, hazo ko hadari. To sannan kuma akwai halittar da ita kuma akan dandagaryar ƙasa take rayuwa kamar ɗan adam. In an ce haka ana nufin majoratin inda ka fi rayuwa. To sannan kuma akwai halittar da ita kuma bahari ce, a ruwa take rayuwa. In kaga ta fito waje to ba lafiya, in kuma ta fito waje halaka za ta yi. Kamar kifi, ba yadda za a yi kifi ya rayu a inda babu ruwa. In ka fito da kifi daga ruwa kuma baka sa shi a wani ruwan ba, to kashe shi kake so ka yi. In ka bar shi ma da ta ruwa. To sannan akwai halittar da ita kuma in ka ɗauke ta daga kan tudu ka jefa ta a ruwa, to kashe ta za ka yi, ba za ta rayu ita akan a cikin ruwa ba. To amma ɗan adam sai Allah ya masa wata ɗabi'a, duk inda wata halitta take rayuwa ɗan adam zai iya rayuwa a wajen. Ɗan adam zai iya rayuwa a cikin ruwa tare da kifaye, zai iya rayuwa a kan tudu, daman asalin wajensa kenan. Kuma ɗan adam zai iya rayuwa a tsakankanin sama. Lokacin da kake cikin jirgin sama, ina kake rayuwa? A tsakankanin sama. To sannan kuma za ka iya rayuwa a cikin saman ita kanta inda mala'iku suke, domin da yawan annabawa yanzu suna ina? Suna sama. Annabi Isa Allah ya ɗauke shi ya kai shi sama. Annabi Adamu manzo Allah ya ce na gan shi a sama. Annabi Isa da annabi Yahaya ya ce na gansu a sama, daman ƴaƴan ƴan uwa ne. Annabi Musa, annabi Idris, duk annabi ya ce na gansu a sama. Shi yasa Allah ya ce walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. To shine Allah ya dunkule gaba ɗaya a nan sai ya ce la ayatin liqaumin yaqilun. Cikin waɗannan abubuwa duk da muka aya ai alama. To akwai alamar da take nuna wa mai hankali cewa akwai Allah. To sannan Allah ɗaya ne, sannan kuma Allah shi ya cancanta a bauta masa. To ayoyi kamar yadda na faɗa, akwai ayoyin da suke na shari'a ne, wahayi ne Allah ya saukar daga sama ga annabawansa. Irinsu ne ake samu a Ƙur'ani, irinsu ne ake samu a Attaura, Linjila, duk ayoyin Allah ne. An gane ko? Waɗannan su ake kira da al'ayat at-tashri'iyya, al'ayat at-tanziliyya, al'ayat al-qur'ani. Sama da ƙasa mutane suna wucewa ba sa lura da su. Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn wallazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Sai ce ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al-ayat. Da haka ayoyi ne. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. A jikinka kadai akwai aya. Samuwar ido guda biyu a jikinka aya ce. Ma'ana Allah yana nuna maka akwai shi. Idanka kadai ya isa ya nuna maka akwai Allah, dan ba kai kaiwa kanka ba, ba kai kake kula da shi ba. Babu inda kake zuwa a yi maka sabis ɗin ido, babu wata ma'aikata da take sa mana giris na juyawar ƙwayar ido. Tunda Allah ya yi mu haka idan dinan mu suke, wa yake mana wannan? Allah ya nuna akwai Allah. Abinci da muke ci a narka mana shi a ciki, wani lokaci abincin damamme zaka ci shi haɗe da ruwansa da komai, amma idan ya shiga akwai inda ruwan ta mafitsara. Wa yake maka wannan? Allah. Shine ya ce wallahi sai na nuna musu ayoyina har a jikinsu don su tabbatar ni ɗin gaskiya ne, sai dai kawai su ƙi dan taurin kai, amma ba dan na gaza in ƙosar da su ta fuskar hujjoji da dalilai ba. To da haka duk waɗannan abubuwa la ayatin liqaumin yaqilun, ayoyi ne ga masu hankali. To sannan wannan yaki kusar da ake rataye shari'a a jikinsa, a jikin ɗan adam. Idan mutum bai da hankali, ko mun girman jikinsa, Allah baya magana da shi. Amma ko mun kankanta jikinka, in dai kana da hankali, to Allah yana magana da kai, domin ba da girman jikin yake magana ba, da me? Da hankalin. Liqaumin yaqilun, afala taqilun, la'allakum taqilun. Al-aqlu manatu taklif. Da hankali ne ake samun matsala, domin hankali yana samun larura, yana samun cuta. Hankalinsa ya samu me? Matsala. Hankali yana samun matsala. To in hankali ya samu matsala shine yake cin karo da shari'ar Allah. Amma matuƙar hankali lafiyar salau, to.
To daidai yake da shari'a, duk abin da shari'a ta faɗa yana dacewa da shi. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
To duk da wancan bayanan duk da muka yi wanda suke nuna Allah ɗaya ne, domin ga yadda halittarsa ta gudana, babu saɓawa, babu cin karo, babu tufka da warwara. Wannan duk ga mai hankali ya tabbatar maka da cewa Allah ɗaya ne. Shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da abarsa. Rashin samun cin karon yana daɗa tabbatar da haka. An gane ko? To amma duk da haka sai Allah ya ce wa minan nasi, amma fa duk da haka daga cikin mutane man yattakhidhu min dunillahi andada, akwai waɗanda suke riƙar waɗansu kishiyoyi koma bayan Allah. In sun tashi bauta, a madadin su bauta wa Allah sai su bauta wa ƴancan. Sun sanya su a matsayin kishiyoyi ga Allah, kishiyoyi ta fuskar cancantar bauta, ba wai ta fuskar halitta da kuma gudana. Shine Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Duk duniya in ka tambayi kowa wa ya halicci sama da ƙasa zai ce maka Allah ne. To amma inda rigimar take, wa ya cancanta a bautawa, sai wasu ce a'a ba Allah ba, Allah ɗaya yayi kaɗan. A'a akwai Allahn duhu, akwai Allahn haske, ko akwai Allahn damuna, akwai Allahn rani. Shi Allahn duhu in ana neman tsari daga shari shi ake roƙa, Allahn haske in ana neman alkhairi shi ake roƙa. To mu ko mun san Allah ɗaya ne, shine mai amfanarwa, shine mai karewa daga cuta. Ba wani maganar Allahn duhu, Allahn rana, ba wani maganar Allahn damuna, Allahn rani. Allah ɗaya ne, shine mamallakin dukkan wannan yanayin, shine mahalicci kuma shi ke gudanarwa. Lafazin andad jam'i ne na nid. Niddu shine almumathilu, annaziru, ashariku. Suna jin wani ma yana da haƙƙi irin na Allah na cancantar abauta masa daidai da na Allah, shi ma tamkar ya Allah. To shine Allah ya ce daga cikin mutane akwai wanda suke da wannan aƙida, alhalin kuma shi Allah bayi da kishiya. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'a alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. Da haka wa minan nasu, daga cikin mutane, man yattakhidhu, akwai waɗanda suke riƙar andadan kishiyoyi a matsayin ababen bauta min dunillahi, koma bayan Allah. Sannan yuhibbunahum, suna ƙaunarsu, ka hubbillahi, kamar ƙaunar Allah. Shine ƙauna, ka so Allah sama da komai, sama da kowa. Wannan wajibi ne a kanka, wannan yana daga cikin ibada. San Allah sama da komai, sama da kowa, fifita Allah sama da komai, sama da kowa, jin tsoron Allah sama da komai, sama da kowa, yarda da Allah sama da komai, sama da kowa. Duk wannan shine ibada din. To sai zama su ne wa wani Allah irin abin da ake yi wa Allah. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi yuhibbunahum ka hubbil mu'minina Allah, su suna son irin waɗannan gumakan nasu irin soyayyar da su kuma muminan ƙwarai Allah suke wa irinta. Shine Allah a gaba zai shaida akan haka, wallazina amanu ay yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allah da manzansa su zamo su suka fi soyuwa a gare ka sama da duk wani abin da ba su ba. Me yake nufi san Allah? Fifita komai nasa akan na kowa. Me yake nufi san manzan Allah? Girmama shi sama da kowa, sallallahu alaihi wasallama. Kar ka taɓa jin kana son wani irin yadda kake son annabi. A'a, ka fi so annabi sama masa, to sai dai a ce kana da'awar so, amma ba kana so ba. So na gaskiya shine biyayya. Law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. To da haka dai Ubangiji yana aibatawa waɗannan mutane masu yin shirka, waɗanda suke son wasu irin san da muminan ƙwarai suke wa Allah, kuma suke bautawa wasu a madadin su bautawa Allah. Sai Allah ya ce wallazina amanu, amma muminan ƙwarai, Ashaddu hubban lillah, sun fi tsananin soyayya su ga Allah. Lafazin ashaddu ala wazani af'alu, sigatu mubalaga, an gane cewa. Amma akwai wata kalmar da da za a sa ita ma za ta yi, sai dai wannan ta fita. Shine da Allah ya ga dama sai ce wallazina amanu ahabba lillah, amma sai ce ashaddu hubban lillah, an gane ko? Kamar yadda ya ce idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi, sai ya ce au ashadda. Yadda ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashadda khashya, da sai ya ce au akhsha, domin akhsha ala wazni af'al sigatu tafdil ne. Idan ka ce hubbu so ko, to akwai kuma ahabbu mafi so, shine sigatu tafdil din. To amma a madadin ahabbu sai Allah ya cire, sai sa ashaddu, sai kawo hubban, ashaddu khashyatan, ashaddu qaswatan. Suka ce saboda me? Kalmar ashaddu din tafi dacewa da wajen, sannan kuma tafi isar da saƙon da ake so a isar. Ma'ana dai muminin ƙwarai ƙololuwar soyayyarsa yana yin ta ne da Allah, kuma dan Allah, kuma bisa ga tafarkin Allah. Ubangiji ya ce walau yaral ladhina zalamu, idan da a ce azzalumai za su ga iz yarawna azaba, lokacin da za su ga azaba a lahira, ma'ana yanzu da za a ɗauko majigin abin da zai faru a lahira a kawo shi duniya, su masu bautar wani Allah a kunna musu su gani, to da sun ga abin mamaki, da sun san abin da suke yi ba ƙaramin haɗari suke jefa kansu a ciki ba. Kalmar walau yaral ladhina zalamu idh yarawna al'azaba, law ɗin nan harfu shartin ne, da a ce hakan zai faru to da wani abin zai faru. To sai aka shafe jawabin law din, sai dai ka kaddara. Malamai suka ce yadda zaka kaddara walau yaral ladhina zalamu idh yarawna al'azaba lan tahau, da a ce kafirai a yau Allah zai ɗauko musu majigin abin da zai faru a lahira a zo a nuna musu su gani, wallahi da duk sun baya so ya tursasa ka kai imani, so yake ya bakka kai dan kanka. Shi da ya gama gaya maka abin da zai gaya maka, ga imani, ga sakamakon imani, ga kafirci, ga illar da kafiri zai je tara a lahira. In ka yadda da shi a haka ka bi, in baka yadda ba shikenan. Amma idan yanzu sai da aka ɗauko majigin abin da zai faru a lahira aka nuna maka wuta ka ganta sai ka musulunta, to yanzu tursasa ka aka kenan. Shi kuma Allah baya tursasa kowa, so yake kai bisa ga yadda, bisa ga natsuwa, bisa ga kwanciyar hankali. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadaynahu an-najdain. Sau da dama irin wannan lauɗin a Ƙur'ani akan kawo ta sai a cire jawabinta, kamar a nan ɗin, kamar a wajaje da yawa. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu mawqufuna inda rabbihim kaza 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 basidu aydihim kay akhriju anfusakum, an cire jawabin law. Walau tara idh fuzi'u fala fauta wa ukhizu min makanin ba'id, to kaga nan ma an cire jawabin law ɗin. La ra'aita amran fazi'an, la ra'aita amran ajaban, la ra'aita kaza kaza kaza. Da haka malamai sukan ce sau da dama irin wannan lauɗin akan shafe jawabinta. To da haka a nan Allah ya shafe jawabin, kaddarawa ake, domin kamar a Hausa ne kace da kaza kaza ya faru, to ai akwai cikon zance, abin nufi da kuma kaza ya faru. To wannan daɗin na biyu shi ake kira da jawabin lau. To sau da dama Qur'ani yakan cire, baya faɗa, saboda Qur'ani balaraban larabci ne, a balaraban littafi ne, su kuma larabawa a al'adar magana su suna yin irin wannan. To shi yasa Qur'ani yakan bi da ka'idoji irin na larabawa na yaran su wanda suka sani. Balma da yawa daga cikin ka'idojin Qur'ani shi yake daɗa saita musu su, ya nuna musu ga yadda ya kamata ku faɗa, ga yadda ya kamata ku tsara zance, ga yadda ya kamata, ga yadda ya kamata. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce annal quwwata, domin dukkan ƙarfi lillahi jami'an na Allah ne baki ɗaya, wa anna Allah, kuma haƙiƙa Allah shadidul azabi, mai tsananin azaba ne. To kusan da wannan labarin, sawa'an mumini ne kai ka sani babu ƙarfi sai ga Allah, sawa'an ma wanda ba muminin ba ne ka sani ƙarfi dai na Allah ne. To cewa ƙarfi na Allah ne yana nuna ba a iya ja da shi. To sannan a lokaci guda kuma yana gaya mana kuma shi mai tsananin azaba ne. To kaga waɗannan kalmomi guda biyu suna sanya tsoro a zuciyar dukkanin mai hankali, ballantana kuma mai imani. An gane ko?
Al-Imam Ibn Kathir yake faɗa ya ce wa fi sahihaini, hadisi ya zo cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, an Abdullah ibn Mas'ud, daga Abdullah dan Mas'ud kala ya ce qultu ya Rasulullah, nace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayyu dhanbi a'zam, wani zunubi ne yafi girma? Kala sai manzon Allah ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqa. Mafi girman zunubi shine ka sanya wa Allah kishiya alhalin ka san shi kadai halicce ka, ma'ana ya zama kana ɗaukar wani haƙƙinsa kana ba wani, to yanzu kamar ka sa masa kishiya ne. To shine faɗin Allah wa minan nasu man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. To haka nan Ibn Kasir ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah ay wa li hubbihim lillahi wa tamami ma'rifatihim bihi wa tawqirihim wa tauhidihim lahu la yushrikuna bihi shay'an. Abinda ake nufi da muminan ƙwarai su suka fi ƙauna ga Allah ko ƙaunar su ta fi tsanani ga Allah. Ibn Kasir ya ce saboda ƙaunar tasu ce ma da tsananin sanin Allah da girmama shi da kadaita shi yasa ba sa yi masa shirka. Duk mutumin da kaga yana shirka to bai san Allah ba, kuma ko ya ce yana ƙaunar Allah ƙarya yake, baya ƙaunar Allah. Duk mai ƙaunar Allah zai wa Allah abin da yake so, shi kuma Allah ba abin da ya fi so a duniya sama da a kaɗaita shi, ba abin da ya ƙiƙi a duniya sama da a haɗa shi da wani a sanya masa kishiya. Sai Allah ya ce mai istabarra allazina tubu. Lokaci yayi ko? To lokaci ya riga yayi, sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana, sai Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.